Zazzaƙan muryarki mai kama da sautin algaita. Ba zan so in daina jin wannan muryar. A koda yaushe ina burin in kasance tare da ke.
Da sannu zan baka kulawa irin ta musamman ta manyan mutane irinka.
Babu shakka fasali da kyawun tsarin surarki sun zama ƙugiyar fusgo ni zuwa soyayyarki.
Sanki da begenki sai riga da sun yi nisa a cikin zuciyata.
Ni da ke tamkar rai da numfashi ne.
Ɗaya ba zai kasance ba sai da ɗaya.
Rai da Numfashi.
Rai da Numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, soyayya babu mutum a rabu.
Rufe da bata da kyawun hali, sai dai bata cancanci da uwa ba, sai dai ballagaza sha sha sha.
Yaisa!
Ina cikin wani hali, ban san ta inda zan fita daga wannan halin ba.
Akwai mafita.
Amma wace hanya ce wannan?
Addu'a.
Rai da Numfashi. Looking for the wrong way at the same time, while the others looking for the time for the law. Girma Multimedia and wonderful movie brought you a big blockbuster movie. Rai da Numfashi.
Ina son ka faɗa min abubuwa guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Na farko su ne mahaifansa. Na biyu, yana da wata budurwa wadda yake so.
Za mu fara farauta abubuwan nan guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Every path has a double way, bumpies and indulgency. While the battle begin on unprepared ways, while the battle begin. Rai da Numfashi. Rai da Numfashi.
Amma da wannan abun akwai ban mamaki.
Da a ce ni ce ke, da na yi amfani da wannan damar, da na samu maƙudan kuɗaɗen da ba kya tunani zan same su.
Da a ce za ka mutu, da na ta duk 'yan jaridan duniyan nan in faɗa musu ni ce na kashe ka, da duk abin da zai faru ya faru.
Ki kwantar da hankalinki, gobe goben nan zuwa jibi mahaifinki zai gangara.
Rai da Numfashi. They are working together, they are friend to love, but yet the same time they become an enemies. How could that possible? How could that tease? How could that be a meaningfully? Rai da Numfashi. Rai da Numfashi. Story, Umar Wonderful. Screenplay, Saddam King Jajira. Producer, Sani Idris Maiwaya. Executive Producer, Bashir Girma.
Ko da ce zan mallaki duk arzikin da ke duniya, amma lalle ba zan taɓa mantawa da asarar da na yi taki ba.
Tabbas zan mallake ka, kuma za mu kasance da juna.
Rai da Numfashi. And directed by Baban Suleiman One Boy. Watch the movie and find the saga. How this could be a path at the way. Rai da Numfashi.
Allah sarki Amatullah, Allah sarki baiwar Allah, Amatullah kenan. Amatullah mai sunan kiyamore, Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Amatullah baiwar Allah, Amatullah mai kamala, Amatullah amana ta Allah, Amatullah tawa, Amatullah.
Shi akwai mutum ɗakin. Hajiya, Hajiya, za mu yi gyaran ɗaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa
Lafiya?
Wallahi akwai matsala.
Me ya faru?
Wallahi gawa na gani.
Gawa kuma?
Gawa na gani a ruwan ɗaki.
Wace irin gawa?
Ƙwarai kuwa.
Ko dai irin yaran nan ne da suka sha suka bu?
Wallahi gawa na gani, baka da buƙatar neman ilimi, gawa na gani kwance a cikin ɗakin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da gani jiya aka kashe ta ko kuma ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari in kirawo manaja. Hello manaja. Lafiya manaja, akwai matsala a hotel ɗin nan.
Ba ƙarama ba.
Room 009, 00 008. Yes sir. Eh wallahi gawa ce muka gani ta wata yarinya wallahi. To shikenan, to sai ka zo. To sai ka zo. Ah. Amin, inna lillahi.
Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin gawa ba sai yau.
Inna lillahi.
To ni wannan al'amari yana daure mun kai. Wannan baya daga cikin tsarin Amatullahi. A ce haka kawai ta tafi wani waje ta je ta saki jikinta ta wai ta kwanta ba ta sanar da gida ba. Ni fa ina tunanin yarinyar nan ko wani abu ne ya same ta.
Malam, ka daina faɗan wannan magana. Yanzu dai can ɗin inda nan ake tunanin za a same ta. To kuma ya za a ringa tunanin wani abu daban? A dai bari a gani ko?
Irin wannan ke lissafin da nake yi ba shi kike yi ba. Ko ba haka ba? Amatullahi da kike gani yarinya ce na tsatsiya. Ke kin fi kowa sanin wannan. Kuma ya kamata ne a ce in har za ta je ta kwana a wani waje, to za ta bugo waya, ko bata nemi izini ba za ta bugo waya ta sanar. Ta shanta ke ta kuma yi kwanciyar ta, ba wani abin da zai faru. Amma duk ba ko ɗaya. Dole akwai wata magana.
Malam, kar ka tayar min da hankali mana. Yaya za ka dinga irin wannan furucin? Gaskiya ni da ka ɗagan hankali gwara ka fita ƙofar gida ka banni in ji da abin da yake damuna gaskiya.
To, ni ba wani abu nake nufi ba. Ba ko wani abu nake nufin ya same ta ba, kamar da ke ba ke nufin komai ya same ta, ni ba wani abu ne a raina. Ko ba haka ba? Ina dai magana dai irin asalin abin da ya kamata a ce Amatullahi ta yi ne, wanda shine zai sa hankalin mu kwance na kowa ma a kwance.
Kuma dai menene dai? Mu bari Sabi'u ya zo. In ba bai samu ta ba to zai zo mana da labarin inda take. Sai a saurari zuwan shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam. Ya ake ciki?
Sabiu.
Sun ce bata je ba.
Kamar yaya bata je ba? Bayan kuma daga nan gida ni ta gaya min can za ta je.
Wallahi sun ce bata je ba, rabansu da ita an jima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An jima rabansu da ita.
Kaga irin ta ko malam? Allah ya ce idan ba za ka faɗa alkhairi ba kai shiru. Yanzu kaga maganar da ka faɗa ta tabbata. Ka ce ba za a same ta ba kuma gashi ba a same ta ba.
Wato abin da na fahimta, inda duk Amatullahi take, inda duk take, na tabbata ita kanta ranta baya son a inda take din koma ina ne. A ba maki yarinya tana cikin wani hatsari na musamman.
Ni ma tunanin da nake ta yi kenan, zuciyata tana saƙa mu ko wasu ne suka sace ta.
Sabiu, mene abin da ya kamata mu yi ne?
Baba, kamata ya mu kai cigi a gidan rediyo, wataƙila hakan zai sa a same ta da gaggawa.
Zuwa gidan rediyo ba zai warkar mana ba. Amatullahi ba karamar yarinya bace, ko ba mai taɓin hankali bace. Haka muka je gidan rediyo muka kai sanarwa ma za a ta surutu ne a ta hayaniya kawai. In ma da inda za mu kai cigiya bai wuce mu je gidan mai unguwa mu sanar da shi abin da yake faruwa ba. Sannan mu wuce ofishin 'yan sanda su ma mu gaya musu. Sai dai ko wannan.
Haka ne, amma wannan abu da tashin hankali yake. A ce police station za mu je mu ce wai ba mu ga Ahmad Allah ba.
A? Zama za mu yi kuma? Nan mu ta surutu a cikin gida? Ai ya kamata mu je. Shine daidai, ba wani abu da ya kamace mu banda wannan. Mu je, mu je, mu je, mu je ka gani, mu je.
Allah sarki
Allah ya sa a dace.
Amin.
Amatullah, Allah sarki baiwar Allah, Amatullah kenan. Amatullah mai sunan kiyamore, Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ba wanda ya taba ta dai a cikin ku? Ba wanda ya taba ta, yadda ka ganta nan haka muka ganta.
Oh my God. Waye kama ɗakin?
Ban sani, Musa ne. Ba na kan duty lokacin, Musa ne.
Ina Musa yake?
Wallahi tun safe ina buga wayarsa ba ta shiga.
Ka san yadda za a yi a same shi sauri ya zo, saboda 'yan sanda za su buƙaci yin magana da shi, ka sani.
Ko a je gidansu a nemo shi.
Ko za a je ba kai ne za ka je ba, saboda kai ma za su buƙaci magana da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Miki naka na damuwa tun da ba kai ka kashe ta ba.
Ya ba zan damu ba, kwata-kwata bana buƙatar mu'amala da 'yan sanda ne.
Ya za ka yi to tun da ta riga ta faru? Bari in je in saka Sani sai ya kira mana shi.
Sauri, sauri da Allah. Hello, Inspector. Ya alhamdulillah wallahi akwai matsala, serious matsala a nan hotel ɗinmu. Eh wallahi Inspector. Eh, a nan hotel ɗin room 008 mun samu gawa ne. Eh wallahi. Alright, thanks. You should make it snappy da Allah. Alright, to. Allah kawo ku lafiya. Alright, thank you.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya lau. Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Mu ma neman ta muke don rabon mu da ita tun jiya da ta ce za ta je gidan ƙawarta, har yanzu ba a sake jin labarin ta ba.
Na kuwa ta shiga?
Ba kaɗai masani.
Bai daidai da halin Amatullahi. Ba ta aikata. Ina abin da na ji daga gare ki har ya tsorata.
Mu ma tsoron nan da kika ambata a cikinsa muka kwana. Yanzu haka da mahaifinta da yayanta duk sun bazama neman inda za a kamo bakin zaren.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa ba dai wani abu ne ya same ta.
Amin ya Allah, amin. Dan Allah kuma sai ku taimaka mana da irin hanyar da kusan za ku iya taimaka mana ko za a dace.
Amatullah baiwar Allah, Amatullah mai kamala, Amatullah amana ta Allah, Amatullah.
Yarinyar nan ita ta kama ɗakin ita da kanta?
Wanda ya kama ɗaki, na duba rajista, namiji ne. Sunansa Jabir Hassan Ɗanbatta.
Za ka yi mana kwatancen yanayin shi yadda yake?
Ban gan shi ba. Sai dai wanda ya aikin na tura a kira shi.
Kai sunanka ɗan Nana kake ko ɗan Nana?
Eh, yallaɓai.
Ina jakarta?
Jakarwa.
Jakarwa zan tambaye ka in ba gawan ba.
Wallahi ban sani ba, ban ga jakarta ba.
Kai ne kuma mutum na farko da ka soma zuwa kan gawar?
Eh, yallaɓai.
Ka tabbata kuma baka ga jakanta ba, saboda ka san dai mata ba sa fita haka single.
Ban gani ba, ina ganin gawar na fita a wajen jini kira abokin aiki na Jazuli.
Waye Jazuli?
Gashi ne yallaɓai, wanda shi ne kan aiki.
Kai, a lokacin da ka fita bayan ka ga gawar, akwai wani wanda kuka haɗu da shi?
Ban haɗu da kowa ba yallaɓai.
Baka haɗu da kowa ba? Ka tuna dai da kyau.
Wallahi har na je na kira shi muka dawo nan wurin ba mu haɗu da kowa ba.
Wayar nan ba caji, a nemo mana cajin wannan wayar.
Ok, Jazuli. Allah samu mun caji a reception.
Wato kowaye wannan kisan shege ne. He is very smart. Ya iya kisa. Saboda kaga gashi nan dai ya kashe ta ta mutu. Kuma ba yi amfani da wuƙa ba ko bindiga ko sanda ko wani abu makamancin haka. Ya dai kashe ta dai gashi nan kuma yana da dabara sosai.
Yallaɓai, ni a yadda nake gani ina dabara a nan. Da kisa da bindiga da wuƙa duk dai gawa ce ga ta nan.
Ba ɗaya ba ne.
Yanzu da Allah zai sa a kama shi, a kai shi kotu. Idan alƙali ya tambaye shi zai ce bai yi niyan kashe ta ba. Tana iya wa al'alla kokuwa suke yi ko kuma ture ta yi ta bugu ko ta daki wani abu ta mutu, ba da niyya ya kashe ta ba kenan. So kaga zai iya samun sassauci a cikin shari'a fiye da duk yadda kake tunani. Ina faɗin haka ne idan wai an kama shi kenan.
Assalamu alaikum, ga caja ga Musa na zo da shi.
A'a Fatimu wa tiwale muhiba boda taye. Boda taye kisese mo bi mi ati kotu kpanti kwanso. Ini muhiba oto ni komo obo amala ko se ni. Wa alaikum salamu. Ah, wore amote layi. O wo bore katu.
Dan Allah zan je room 008 ne.
Room 008. Okay. Amma sai dai ba a shiga da likaf, dole sai kin buɗe kin ganki kin ganki.
Me yasa?
Sabida dokan gidan nan ne aka tsari mu, sai ka ganka ka ganka tukuna sai ka baka dama ka shige. Sai ka buɗe. Haka ne.
Hakan yayi?
Eh, yayi haka. In kika shiga nan, za ki ga kafan bene, sai ki hau ki dama, sai ki shige 008.
To, na gode.
Yawwa, ni ma na gode.
Amatullah baiwar Allah.
Allah ka ba mu kuɗi, ka ba mu mata, sai mu ka sai gali, oh, mu sai gali, mu je mu sai in sami komo, in ci.
Musa?
In ka daidai.
Bismillah. Kamar ka gane fuskanta ko?
Ranka daidai, na gane shi, ina zaune ta so, ta ce za ta je 008, shi ne na ba shi dama.
Kuma kamar an ce namiji ne kama ɗakin ku?
Namiji ne. Shi ne namiji ta zo ta kama daki.
Menene sunan shi?
Bai za ta iya tina sunan ki ba, sai dai an duba.
Manaja ya ce sunan shi Jabir Hassan Ɗanbatta, haka ne?
Eh, na tina akwai beta beta a ciki, haka ne, dai beta.
Musa, kafin ka bashi ɗaki, wani ID card ya baka, irin su national ID card, driver's license ko voters card? Wanne daga ciki ya baka kafin ka bashi ɗaki? Na san ba a kama ɗaki haka kawai, dole sai an ba da ID card ko?
Gaskiya ne, gaskiya ne, amma lokaci da ta zo ta ce ta bar shi a garinsu bai ta zo da shi ba, ta manta. Shi ne ta karanta min halin da take ciki, sai na taimaka miki. Kina ji? Dole in baki zo da ID card ba, ba sai baki daki ba. Saboda doka mu ne haka.
Doka kuma?
Eh, doka mu tsari ne haka na gida. Mala.
To amma wannan dokar in haka ne ai bata tanadar da komai ba.
Ciwa, ta kai ne dai abu tsari ne kala kala, ai tsoro ne ma haka. Shi yasa aka ce duk wanda ya zo babu shaida ID card ko na iri, any ID card, there is no give you the room. Kirki baki daki.
Yanzu kana nufin koma zan yi?
Komawa zai kai, ba ka da wata shaida da sai Ba ka da.
baka. Ni in wani abu ne ma sai in baka.
Haka ne.
Kani. Kina da shaida mana. Irin wannan ashe akwai dan arziki irin ku. Gari a baki za a baki OOA. Sa a baki OOA. Amma nan gaba kada ka ce ka manta da ID card, irin wannan ba da irin wannan.
Wato kawai sai ka ga dama kawai ka kawar da doka ka ɗauki ɗaki ka bashi ko?
Ba ko da doka ne ba ne. Ni ban sani ba.
Ba za ka sani ba ai kai dama, amma doka ta sani. Ka ga da baka bijirewa doka kawai ka ɗauki ɗaki ka bashi ba, to ko da za a yi kisan ba a nan za a yi kisan ba. Amma saboda taurin kai da kai ka bijirewa dokar, gashi nan za ka sa hotel ɗinku ya shiga cikin wani mummunan tarihi a rayuwarku.
You see, kun ga abin da nake gaya muku, time without number. Ba taking inventory ko record shine aiki ba. Ku dinga kula da shiga da fita na mutane irin wannan. To kun ga abin da ya jawo yanzu.
Matsalar ma ai ba a nan take ba. Tana iya yiwa sunan da ya rubuta a jikin receipt ɗin ba sunan shi ba ne, suna ne kawai na bogi. Kaga ya tabbatar da cewa kenan za a sha wahala wajen neman sa, kuma ba wani ba ne ya causing wahalan, kai ne.
Ku yi hankuri ranka daidai, yi hankuri.
Ba maganar haƙuri ba ne, ai kai ne yanzu ya kamata ka yi haƙuri. Ka sanar da mu ko menene ka sani game da shi. Tana iya yiwa wataƙila ka san shi, shi yasa ka ɗauki ɗaki ka bashi ba tare da ka yi bincike ba. Yanzu kuma da abin ya faru kake ƙoƙarin ka yi rufa-rufa ka rufa da shi.
Kai, ranka daidai, wallahi, wallahi, tallahi na rantse da man Alkur'ani Allah, ban san ki ba wallahi. Wallahi ban san ki ba, na rantse da girman Alkur'ani Allah, ban san ki ba.
Ka sake ganin sa za ka gane shi?
In kin ganki za ki gane shi sosai. Amma sai in kin ganki dole.
To ai matsalan kuma ka ce sai ka gan shi. Gashi kuma yanzu ba lalle ba ne ka sake ganin shi. Kaga ko idan baka sake ganin shi ba, ya zama lalle kai mu riƙe ka har lokacin da zai fito.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka daidai, a yi sauka dubu.
Musa, babu wani abu da ka sani ko ka ji game da shi wanda zai iya ɗan ba mu clue wajen bincike?
To shikenan. A nan Zoo Road gurin Yunusa mai Indomie. Eh, gurin Yunusa mai Indomie Zoo Road ba? To shikenan. Shikenan ba da. Aha.
Alhaji, Alhaji. Alhaji, Alhaji.
Ya ake?
Alhaji, a ruwa.
Lafiya.
Idan dai har ya kira joint, to that means gurin zuwansa kenan akai-akai.
Yallaɓai, ina ganin kamata ya ce mu je mu kai su mana ko Allah ya sa mu dace a kama shi.
Ba lalle ba ne mu iya samun shi a yanzu, saboda ya tabbatar da cewa ya yi kisan kai. So ba zai taɓa fitowa fili ba. Dole ne na san zai ta wasan ɓuya, yana sa ido a kan wannan case ɗin har zuwa lokacin da zai yi tunanin case ɗin ya mutu, sai ya fito ya ci gaba da al'amuransa na yau da kullum. Kai, Musa, ina fata dai ka karɓi lambar wayarsa.
Ranka daidai, haka ne, ka ɗauki number ka jikin receipt.
That's very good. Ah, Grace, ciro mana wayan nan.
Yes, sir.
Idan muka kunna ta muka yi dialing number, wataƙila sunan shi ya fito, asalin original sunan shi, wataƙila ita ta yi saving. Kuma je reception ɗin. Wayar a kashe take. Gaba ɗaya ya tsara komai ne, ya yi kuma taka tsantsan wurin aikata abin da ya aikata. A tunanin shi ya gudu, ya sha. To wallahi duk inda ya shiga sai mun fito da shi.
Ranka daidai, a yi saukan Kur'ani, a yi karatu.
Shut up!
A nan ɗin? Zan kama ruwa.
Move!
Abeg, please, see. Ọ̀nà fún wa ní ọ̀nà òkè bọ̀.
Kama so wa tule ke do di maso kanzi mai kina ga.
Ah, za mu tafi da Musa har sai mun gama bincike, za mu tsare shi.
Yallaɓai, ai haka?
Dole ne a yi haka, saboda tana iya mu rasa gayan nan. Idan kuma muka rasa shi, ba mu rasa shi ba ne sai don rashin sanin asalin sunansa. Ba kuma wani ba ne ya sa muka rasa asalin sunansa face Musa. Saboda haka shi ne tushen matsalar, dole ne mu tafi da shi.
Yallaɓai, na san yayi sakaci.
Babu maganar ya yi sakaci ko bai sakaci ba. Ba za mu tabbatar da cewa sakaci ya ba sai mun tafi da shi. Tabbas yana iya yiwa akwai wani magana da ya sani mai muhimmanci amma ya ɓoye mana. Kaga amma idan muka tafi da shi can, dole ne zai gaya mana asalin zancen.
Ranki daɗe oga. Wallahi tilahi bai ki sun kome ba, bai ki sai a sase sai ni komi wallahi kira sa ni a mesifa.
Shut up! Move, let's go! Move!
Musa,
Gasa.
Yanzu a cikin mutanen nan za ka iya gane shi? In ka san ba za ka gane shi ba, ka gaya mana.
Eh, haka ne, ta ce a waya ne Indomie, guri mai Indomie.
To ka tabbatar, in ka tabbatar idan ka gansu za ka iya gane shi. Ko kana ganin idan ka fita, idan yanka za a samu matsala?
A, ita ba sai gane ta ba.
A ba haka zai gudu ko?
In ta ganta in tana nan sai gudu.
To shikenan Isa, abin da za a yi, ka fita ka je ka fara tambaya tukunna. Idan ka tambaya sai ga me ya kamata ka yi a kai.
Okay, sir.
Ina fata ka fahimci ni.
Okay, sir.
Jika. Kai in ka je kana jin saboda idan an bar shi ya fita da akwai matsala.
Haka ne gaskiya.
Ka ko idan zai gane akwai matsala. Kuma wanne ba ma so fahimta.
Tabbas haka ne.
Ina fata ka fahimci ni.
Haka ne. Okay, sir.
Shi ne buƙata.
Okay, sir.
Jika.
Okay, sir.
Amatullah sai haƙuri, Amatullah sai haƙuri, in an same ta ai haƙuri, in an rasa ta ai haƙuri, Amatullahi tawa, Amatullahi.
Ta ci mai gida. Dara ta ci mai gida.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Barka dai.
Barka dai. Lafiya kalau.
Allah ka ne Yunusa?
Eh, ni ne.
Allah ni ɗan sanda ne. Ina tare da abokan aiki na a cikin mota. Dan Allah muna neman wani ne.
Wani? Waye kenan?
Sunan shi Jabir Hassan Ɗanbatta.
Jabir Hassan Ɗanbatta. Kai, ai ban san shi ba. Cewa ai ma ya san ni?
No. An ji shi ya ɗaga waya yana waya da wani ne yana ce mai maɗu a gurin Yunusa mai Indomi.
To kuma yalla bai wanda abinka ni faɗan ƙasa ne. Kuma ni nan da kake gani mutane daban-daban da ɗan maƙera da ɗan baduku da ɗan waye duka haɗuwa ake yi da fari da ja a nan gurin a ci abinci, ba sai na san sunan kowa ba. Eh? Saboda haka ya zan yi san cewa wani Yunusa ko kuma wani wane ne da sauransu. Ba zan sani ba wallahi.
Ya kamata ka sani, idan muka gano cewa ka san shi, to gaskiya ba za ka je daɗi ba.
A yallaɓai, ni fa ɗan ƙasa ne, ni ma ɗan Najeriya ne, ina da haƙƙi. Yaya za a yi mutum ni ban san shi ba, ko kisan kai yayi, kisan kai dai. Ai ba ni na ce je ba. Tunda dai mutanen da suke zuwa nan ba za ka san sana'ar mutum ba tunda ba rubuta ake a goshinsa ba. Nan sa Ali Gumzan ban ya fi wata 7 yana zuwa nan, ban sai daga ƙarshe ma na san sunansa. Wallahi daga ƙarshe aka gaya min ma ashe ma ɗan uwan ɗayan ne, duk ban sani ba. Ka gani? Saboda haka wallahi ban sani ba yallaɓai. Ban san shi ba.
Ok, to shikenan. Na gode malam.
Ai, Musa, da alama za a yi nasara.
Insha Allah.
Eh, dan na ga gashin ya taho, tun na ga ya ɗan jima ko kuwa?
Yana iya zuwa.
Yawwa. Isa.
Ranka daɗe, daga nan alama wancan mai Indomie ɗin bai san shi ba.
Ka tabbatar kuwa?
Domin na duba ciki ma ban ga kowa ban ba mai aikin shi ba. Kuma har razan da shi ne ya kama, amma duk da haka dai na ga alaman gaskiya bai san shi ba.
To shikenan, kar ka damu. Za mu je mu ci gaba. Isa, ai, Musa, kar ka damu.
Keriya ne. Ta gansi ta karɓi wani abu.
Oga, Oga Alaroro, Oga Alaroro, atini bai ni kolo kurube, Oga sa so mi so.
Ya zama dole dole sai mun binciko mun san wace ce. Saboda sanin wace ce ita shine zai ba mu clue da za mu yi bincike a kai. Tana iya yiwuwa ta sanar da wani inda za ta je, sannan gurin wane ne za ta je. Grace.
Yes, sir.
Je ki ɗauko mu waya.
All right, sir.
Amatullah tawa, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah, Amatullah
Amatullah.
Amatullah baiwar.
Hello? Amatullah.
Ba Amatullahi ba ce. Sunana Ismail, ɗan sanda ne ni daga Police Headquarters. Mun ga numban ka ne a cikin wannan wayar. An yi saving numban da Yaya Sabiu.
Eh, ni yayanta ne, dan Allah tana ina? Me ya faru da ita?
To alhamdulillah. Ah, dalilin da ya sa dama na bugo maka waya kenan domin sanin waɗannan abubuwa. Ah, da Allah za ka iya zuwa ka same mu a nan a police headquarters.
Ok, to gani nan. Yanzu zan zo.
Amatullahi kyautar Allah. Amatullah kenan. Amatullah, Amatullah baiwar Amatullah, Amatullah kenan. Amatullah, Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan.
Hello, baba. Yanzu aka kira ni da wayar Amatullah daga ofishin 'yan sanda na 'yar Akwa. Ba su gaya min ba, sun dai ce in zo yanzu. Eh, yanzu haka ma gani a bakin titi ina neman a daidaita sahu. To, to, amin insha Allah.
Yallaɓai, me ya faru da ita?
Ina takaicin sanar da kai cewa Allah ya mata rasuwa.
Ta rasu. Ta rasu baka ce, yallaɓai?
Kwarai da gaske. Allah ya wa Amatullahi rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya ta rasu? Bige ta akai da mota?
To wannan shine abin da muke so mu binciko, mu gano garin ya aka yi ta rasu. Amma yanzu dai maganar da nake gaya maka, an samu gawarta ne a Sawaba Hotel.
Hotel?
Kwarai da gaske, an samu gawarta a ɗaya daga cikin ɗakunansu.
Me zai kai Amatullah hotel?
To wannan abin da muke bincike kenan mu gano. Amma a iya saninka, kana ganin akwai wani wanda ka sani wanda za ta iya zuwa gurin shi a hotel ɗin?
Babu. Ba na taɓa tsammanin Amatullah ta je hotel. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah yallaɓai, zan iya ganin ta? Don saboda ina so in tabbatar da ita ɗin ce, ba wayar ta ce ta shiga hannun wata ba.
Gida ɗaya kuke zama da kai da ita?
Eh, gidanmu ɗaya.
Yaushe when last ka ganta? Yaushe ne ganin ka da ita na ƙarshe?
Tun jiya da ta ce za ta je gidan su ƙawarta, ba mu sake jin ta ba ko ganin ta har kawo yanzu da nake gabanka. Don kiran da ka yi min ma na dawo daga ofishin 'yan sanda na Hotoro Division akan report ɗin ɓatan nata.
To kaga ya tabbatar da cewa ita ɗin kenan. Tunda ita ma wannan ta mutu ne tun jiya, amma ba a gano mutuwar ba sai yau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah yallaɓai, a kai ni in ganta.
Kar ka damu, za mu kai ka ka ganta domin mu tabbatar da cewa ita ɗin ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Amatullah ta yaudare mu. Yarinyar nan ta yaudare mu.
Amatullahi ba ta yaudare mu ba. Ban yadda cewa za ta yaudare mu ba.
To, ta je ɗaukar karatu ne kenan a hotel. Ko? Abin da ke so a ce kenan.
Ta tafi ta yi ɗaukan karatu. Shi kawai ke so a ce a tsaya a nan.
Ko ba ɗaukan karatu ta je yi a hotel ba, amma ni na san cewa ba abin da kake tunani ne ya kai ta ba.
Wannan mun nake yana bani mamaki wallahi tallahi. Duk lokacin da aka zo ana yin magana, in an yi nan sai ki nan, in an yi nan sai ki nan. Ga dan uwanta abin da ya faɗa. Da kanta fa ta je tana lalibe, tana tambaya, ta tambayi ɗaki mai lamba 8, an nuna mata kuma ta shige ciki. Ba fa kama ta aka ƙarfin sai aka kai ta ba.
Malam Amatullahi ba za ta kai kanta hotel ko ta kai kanta inda za a kashe ta ba. Wallahi ba za ta yi ba.
To kai ta aka yi kenan, shaƙe ta aka yi aka yi ta kenan. Shine dalilin da zaki ki faɗa wannan maganar ko? Kullum ke tunanin kenan abin da ke faɗa kenan. Gashi yarinya ta zo ta yi bayani, ta ce ta ji tana waya. Kin ce ke biki yadda ba, kin kawo wasu bayanan ki daban. To kuma yanzu ga wannan bayan da shi ya zo da shi, ga inda ya je ya gani, ga abin da aka faɗa. Wannan shi ma baki yarda da shi ba?
Malam, na san irin tarbiyyar da na yi wa 'yata. Na san tarbiyyar da na bata. Wallahi ba za ta aikata haka ba. Akwai wani ɓoyayyen al'amari.
Yanzu dai duk ba wannan magana ce tafi muhimmanci ba, batun karɓo gawarta a zo a yi mata sutura shi ya fi muhimmanci.
A ina? A mata sutura ina? Na ce a mata sutura ina?
Baba, to a ina za a yi?
Oho, ku ka sani.
Me kake nufi da a ina za a yi mata sutura?
Ba za a kata da gidan ba. Ni na yadda da cewa yarinyar nan shekara da shekaru irin tarbiyyar da muka bata, na sani irin tarbiyyar da muka bata, nutsattsiyar yarinya ce mai hazaƙa, tana kuma da nutsuwa. Amma wa'annan abubuwan da suka je suka rinƙa yi da Nadiya, wa ya sani? So nawa suka kulla, so nawa aka yi ta hotel din, so nawa aka bata kuɗi 200 200, so nawa aka bata je, ba mu sani ba. Sai yanzu kuma wannan haka ta faru, kuma ku zo ku magana mana waya ɗauko ta zuwa kata nan, waya zuwa mata wanka a nan gurin. To ba nan gidan ba.
To ina za a kai ta? Kana da wani gidan da ya wuce gidan ubanta?
Ina gidan ubanta? A'a, ni ƴata ba ta mutu a hotel a iskanci ba. In dai ya ce ta wata nan gidan, na yadda ba ta mutu a hotel a iskanci ba. Saboda haka ku je can ku nemi inda za ku je ku kai ta, ku je ku mata jana'iza, ba nan gidan ba. Ba abin da ya dame ni, ba za ka kawo ita na zuwa abin jana'iza nan gurin ba. Na kuma gaya muku.
Umma, ki daina kuka. Dole a nan gidan za a kawo ta, a yi mata sutura. Gobe in Allah ya kai mu za mu je wajen 'yan sanda, za a yi rubuce-rubucen da za a yi don mu samu damar da za mu je asibiti su ba mu gawarta.
Ya Allah, ban san me yasa ƙarshen Amatullahi ya zo a haka ba. Ta mutu a wulaƙance. Amatullahi, ya Allah, baiwarka ce. Mai yawan sallar dare, mai yawan azumi, mai umarni da kyawawan ayyuka, mai hani da munana, mai yafiya, mai yawaita neman ilimin addini, ya Allah. Allah, na roƙe ka Allah. Allah, ka gwada min basira da hikimar da ke cikin wannan al'amari kafin in mutu, ya Allah, na roƙe ka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sabiu ne.
Sabiu a gari, kai ne haka da sassafe baka yi waya ba? Lafiya na ganka haka?
Amatalla ta rasu.
Ta rasu?
Wallahi Allah, yanzu ma zuwa ne za mu je asibiti mu ɗauko gawarta, shine na zo in tafi da motar ka dan Allah.
Dama ba ta da lafiya ne?
Wallahi ko da ya kashe ta a gani.
A kashe ta kamar yaya? Wa ya kashe ta?
Zan baka labarin, je ka fito mu je dan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amatullah baiwar Allah, Amatullah mai kamala, Amatullah amana ta Allah, Amatullah tawa, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah. Tsatsiya Amatullah, mai ilimi ‘Yar makaranta Amatullah.
Jama'a, yaya, me ya faru na ga an tara ƙofar gidan haka?
Ba an ce ‘yarka ta rasu ba?
Wa? Yata? Ni yata bata rasu ba. Ba wata yata ta rasu.
Alhaji, haffa gida Sabi ya je ya same ni. Ya ce da ni yarka ta rasu. Kuma kai yanzu kana cewa yarka bata mutu ba.
Shi Sabin shi maka yata ta rasu?
Shi ya gaya mu.
To ni yata bata rasu ba. Jama'a, kowa ya kama gabansa. Kowa ya tafi da shi. Ni ba wani yata ta rasu. Yaya, yaya. Na za ku? Za ku shiga ciki? Gidan zan bari ki wallahi gidan ki ne. Tun da zaki kwakwaya. Ku kama hanya ku bana hanya kace da ku.
Haba Alhaji.
Jama'a.
Haba Alhaji. Ya yarka ta rasu? Ka ce wai yarka bata mutu ba, ka rena mutane hankali.
To, amma na maka bayanin nan ne ko?
Alhaji, haffa gida Sabi ya je ya same ni. Ya ce da ni yarka ta rasu.
Shi Sabin shi ya gaya maka?
Shi ya gaya mu.
To ni yata bata mutu ba. Ni ban rasa yata ba, yata bata rasu ba. Saboda haka kowa ya kama gabansa, kowa ya tafi inda zashi.
Malam.
Eh?
Wace irin magana kake yi haka?
Abinda kunnen ke ji.
Ka dinga irin wannan mummunan kalamai akan yarka bayan ta rasu? Haba Alhaji, me zai sa ka yi wa yarka irin wannan abu?
Yata koko yarki? Nace yata koko yarki?
Alhaji, bai kamata ka hukunta ta da mummunan zato abinda baka da tabbas akan shi ba. Ka dinga yi mata wannan zato. Haba Alhaji, bayan rasuwarta ka dinga irin wannan kalamai akan yadda ka haifa a cikin ka.
Ba tabbas ta shiga hotel? Nace ba tabbas ta shiga hotel?
Ha? Wai Alhaji, shin wannan magana da kake yi a cikin hankalin kake ko kuma ka samu taɓuwar hankali ne?
Abin da ya bata hankali ma sai in samu. Dan ba zai yiwu ba a ce na ba yarinya tarbiyya shekara da shekaru, lokacin gangani ya bata min tarbiyyarta. Kuma a ce ba zan magana ba, ba wanda ya isa. Bilal da ba wanda ya isa. Saboda haka na ce da ku to kowa ya kama gabansa ya tafi inda zashi. Ba wata magana ba ce mai tsawo, ni ne dai mai gida ko? Dan haka na ce abin nan. Yaya, yaya, ina zaki? Munafuka kun ganta. Kun ganta ne ta bata min tarbiyya. Ita bata min tarbiyyar yarinya ga ta nan munafuka algunguma. Ta yi ta ɗauke min yarinya suka je suka can aka je aka kashe min yarinya. To sai ki tafi can ku je ku ɗauki gawar yarinyar ku je ku binne ta a gidanku. Shi ne abin da ya kamata. Sai je ku binne ta a gidanku a can yafi. Tunda wannan yarinya da ni wai ta ma wai ke kin fita ma a wajena to ba zai yiwu ba.
Tsakanina da kai malam Allah ya isa. Tsakaninka da Ahmad Allah ya isa ba mu yafe maka ba. Irin wannan tijara da kake yi mana akan gawar yarinyar da ko binne ta ba a yi ba.
Ni ne zan muku Allah ya isa. Ni ne zan muku Allah ya isa a gaban jama'a gaba ɗaya ga su duk duniya kowa ya ji. Ni zan muku Allah ya isa. Ni ne nake ba da tarbiyya a gidana. Kika je aka haɗa kai da ke aka bata min yarinya har aka je aka kashe min yarinya. Kuma kice zaki mun Allah sai dai muku Allah ya isa. Allah sai dai muku Allah ya isa. Zaki zo ki mun hauka. Hauka ake yi? Ina ganin in dai wannan ne zan samu zaman lafiya. Hey, ba da wata yarin nan wanda wai ka ce wai ta mutu. Ba zai yi ba. Kowa ya tafi sa. Ba nan za a zo.
Allah sarki.
Ali, me yake faruwa ne?
Baba ne yake ta koran jama'a wai yake cewa da su wai Amatallahi ba yarsa ba ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Barin je in same shi. Barin je in same shi. Ku haƙuri.
Kowa ya bar gurin. Saboda haka wannan magana ce da ita na gama yi kurum. Ba wani da zai daga min hankali a nan gurin. Sai dai kowa kuma ya kama hanyar sai tafiya sai da shi. Ai ba hauka ake yi ba.
Haba baba. Haba. Wannan abin da kake ƙoƙarin yi ba daidai ba ne.
To gaya min abin da yake daidai ko kuma wanda shi ya kamata sai ka gaya min kai.
Baba, ka fi ni sanin abin da ya kamata. Magana ta gaskiya, wato wannan abin ba daidai ba ne. Ya zama wajibi a shigar da yarinyar nan cikin gida a yi mata wanka, a yi mata sutura, a fito da ita mu yi mata sallah, mu raka ta.
To ba za a shiga da ita ba. Kuma kai ka fita harkata. Zan ci mutunci ka shiga wannan sabgar. Babu ruwanka, ka fita harkata. Na dai gaya maka ka fita harkata. Hauka ake yi ko ni mahaukaci ne ko nan garin gaba gaba ne aka ce da kai ba mu da hankali ne? Tafi can ku je ku karasa ku je ku yadda za ku yi ta. Ga yadda za a yi. Malam Hassan, na fa ce ka ja tawagar jama'a nan ku bar mun ƙofar gidana.
Amatalla ba ta da gidan da ya wuce wannan.
To.
Idan kana tunanin ta aikata wani abu, kamata ya ka ba ta waɗannan 'yan awoyin ta shiga gidan nan, a yi mata wanka, a yi suturarta, daga nan sai ta fita har abada.
To ba za a bata ba. Na ce ba za a bata ba. Ko gidanka ne ba za a bata ba. Kuma ita ai ta riga ta bar nan gidan. Tuntuni ta riga ta kwashe kayanta daga wani ma'aiki ta bar nan gidan.
Baba, ba kwana za ta yi a gidan nan ba.
To.
Ɗan awoyi take buƙata, ko wanda baka sani ba ka bashi, ballanta na ita.
Mahaukaci ne ni? Mahaukaci ne ni in ɗauki gidan ba wanda ban sani ba ya so ya shigo min ciki, bare kuma na wani jini na a ce an yi aikata irin wannan rashin mutunci, kuma ka zo kana gaya min wannan magana?
Baba, sai an yi wa Amatalla sallah a gidan nan.
To sai a gaya mun ta yaya? Nace sai a gaya mun ta yaya, tunda gidanka ne sai a gaya mun ba za a yi ba.
Baba, idan ba a yi mata ba zan ƙona gidan nan.
Nan gidan? La ilaha illallah. Yahu! Yahu! Za ka ƙona min gida? Yahu! Dan Allah ka zo ƙona min gida. In kai mara kunya ne ka zo ƙona min gida. Tunda gidan kana jin naka ne, to ni ka zo ka ƙona min gida. Ko kuma duk jama'ar ma don ka taro mutane gaba ɗaya a zuwa ce za ka ƙona gidan ka ga yadda zan yi da ku. Mahaukaci ne kai ko ni ba ko hauka nake ni? Za ka zo kana ga cewa za ka ƙona min gida, ko zo ƙona gida.
Assalamu alaikum. Amin wa alaikum. Ya na ga an yi cirko cirko a nan. Ya lafiya?
Yau Malam Liman. Barka da zuwa. Amatullahi ne ta rasu. Amma baba ya hana a shiga da ita ciki.
To me yake faruwa?
Wato abin da yake faruwa, shekaran jiya Amatullahi ta fita za ta je gidan ƙawarta. Jiya kenan. Shi ne yau aka samu labarin gawarta a Sawaba Hotel. Shi ne muka je muka ɗauko ta. Shi ne ce ba za a shiga ya mata sutura ba.
Malamisu, addinin Musulunci bai baka damar ka hana ai jana'izarta a gidanka ba. Ko ma dai menene zargin da yake mata, ko kuma kana ganin laifinta, to ai laifinka ya fi nata.
Bare ma babu laifin da ta aikata. Janta aka yi aka kai ta hotel ɗin.
Yawwa, to ga ta nan.
Kuma ake hukunta ta da laifin zahiri bayan ga abin da yake ɓoye ba a san shi ba.
Adama, za a shigar da ita gidan nan, ai mata wanka, ai jana'izarta, shiga cikin gida.
Hayya, wanda ke, wanda wannan banda ita. Ba ki shiga min gida ba.
A kan me?
Ita ce, to ga ta nan, ita ce ta yaudar min ya, ba ta shiga min gida.
Malam Liman.
Na'am, Nadiya.
Ba na musun cewa rayuwata ba abar sha'awa ba ce. Amma ƙawance na da Amatalla abin sha'awa ne. Ba ni na shiga cikin rayuwa Amatalla ba. Amatalla ce ta shiga rayuwata don ta canza ni. Kuma wallahi ta yi nasara. Malam Hamisu ya haifi Amatalla ne kawai tana zaune a gidansa. Amma bai san wace ce Amatalla ba yanda na santa. Ba wai ni Nadiya ba. Idan duk mutanen garin nan za su canza su zama mutanen banza, Amatalla ba za ta taɓa bin mu akan aikin banza ba. Za ta zaɓi ta hijira akan ta bi mu aikin banza. Idan akwai wata killatacciyar mutuniyar kirki, to wallahi Amatalla ce.
Nadiya, ke ma shiga ciki. Shiga ciki.
Baba, wallahi ko za mu yi kokuwa da kai sai na shiga gidan nan mai sallama da Amatalla.
Karka, karka.
Amatullah baiwar Allah, Amatullah mai kamala, Amatullah amana ta Allah, Amatullah tawa, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah. Tsatsiya Amatullah, mai ilimi Amatullah.
Wannan wani irin al'amari ne? Ya Ubangiji Allah, ka fi mu sanin wace ce baiwarka. Ya Ubangiji Allah, ka wanke ta.
Kun ji ko? Kun ji maganar da take faɗa ko? Ana cewa ita ta lalata ta. Ni na san ba haka ba ne. Tarayyarsu alkhairi ce. Kun dai ji yanzu. Ya Allah, Allah ka ji ɗan Amatalla. Allah ka bayyana gaskiya. Allah ya mata rahama.
Ni ba shi yasa yawancin masu sa niƙab ɗin nan wallahi tsoron su nake ji, saboda wata in ta tafka ma wani abu sai ka ji kamar me.
Abokina kenan. Ya kamata idan abu ya faru irin wannan, ku dinga yi wasu daga cikin su uzuri, ba lallai a ce gaba ɗaya sun haɗu sun zama ɗayan ba ai. Kuma ni gaskiya ina yi wa Amatan Allah kyakkyawan zato har yanzu, da wanda ya yi da wanda bai bai duk ne musu.
Ba haɗawa ne ba, yawancinsu na ce.
Kai, kai, ni ma yarinyar nan ta yaudare ni. Allah in aka bani kwangilan nemo 'yar aljanna, ita zan je in nemo. Sami sami za ga yarinyar nan tana tafiya, ko waiwaye ba ta yi. Tafiya ta take yi a daidai. Ina tausayin fatiran sallah.
Ba gashi ba, yanzu ta janyo abin kunya, ta janyo muku abin kunya, abin da kuke da so ba lallai haka ba ne. Ni in domin nan ku hanya za ta ci muku.
Allah ya shirya.
Allah
Allah wallahi.
Allah sarki baiwar Allah, Amatullah kenan.
Binta Musa, lafiya dai na ga yau yanayin gidan kamar ana zaman makoki, lafiya?
Baki sani ba?
Me ya faru?
Amatullah ne ta rasu shekaran jiya. Abinda inda ranka an kai ana faɗa.
Amatullah, me ya same ta? Yaushe? Ko ita ce na ji ana labari a inda ranka?
Ita ce.
Na shiga uku. Amma anya ita ce?
Shi ne abin da muke tunani kina abin da ya ɗora mana kai sosai ke. Ko da shike muryan Ibrahim ta zo tana magana ana gobe da kashe ta. Ta ji tana waya akan cewa a bata 200,000 ka bi ta tuwo.
Ke ki bari dan Allah.
Wallahi haka Maryam ta ce.
To za ta mata ƙarya ne, ku dai rayuwar nan kawai ku ga mutum.
Ta, masu zuwa sai su taso, ga mota nan ya ƙaraso.
Amatullah sai haƙuri, Amatullahi kyautar Allah. Amatullah kenan. Amatullah, Amatullah baiwar Amatullah, Amatullah kenan. Amatullah, Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah sarki Amatullah, Allah sarki baiwar Allah, Amatullah kenan. Amatullah mai sunan kiyamore, Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Amatullah
Albada, albada, Allah ya saka.
Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Tsatsiya Amatullah, mai ilimi Amatullah, mai addini Amatullah, ‘yar makaranta Amatullah.
Gaskiya bai kamata a kalli Amatallahi a haka ba. Na tabbata akwai ruɗani a idanuwan mutane da suke yi mata wani irin kallo a cikin labarin mutuwarta. Wanda kuma idan aka zo batun addini ba wacce ake tunawa sai Amatallahi. Gaskiya wannan abin bai yi ba. Wato mun yi waya da ita kwana 2 da suka wuce kafin rasuwarta. Nake ce mata na yi aure, ta zo ta ɗora wa matata karatu. Sai take ce min nawa zan biya ta. Sai na ce to ki zo gida sai mu yi magana. Sai ta ce a'a, zuwa ba matsala ba ne ba, kawai dai mu yi ciniki. Na ce to nawa zan baki? Sai ta ce zan bata 250,000. Da ƙarfin gwiwarta, serious sosai. Sai nake cewa da ita, a yaushe kika koyi barazana haka? Sai ta ƙyalƙyale min da dariya. A taƙaice dai ta yi min alƙawarin cewar za ta zo ta koya wa matata karatu. Ashe dai Allah bai yi ba.
Dama da ita kuka yi wannan wayar da kai?
Kamar ya, dama ta gaya maka ne?
Ai wannan wayar da kake magana a kai, ita aka gaya wa baba an ji Amatullah tana wadda baba ya ɗauka a matsayin tana yin magana da wani za ta kai masa kanta hotel, shi kuma zai ba ta 250,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ya share fagen da sanadin mutuwar ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama haka aka ɗauka? Kaga kira min baban.
Amatullah baiwar Allah, Amatullah mai kamala, Amatullah amana ta Allah, Amatullah tawa, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah. Tsatsiya Amatullah, mai ilimi Amatullah, mai addini Amatullah, ‘yar makaranta Amatullah. Baruwanta da kowa, mun kira ta da kyautar Allah. Amatullah sai haƙuri, Amatullah sai haƙuri, in an same ta ai haƙuri, in an rasa ta ai haƙuri. Amatullahi tawa, Amatullahi kyautar Allah. Amatullah kenan. Amatullah, Amatullah baiwar Amatullah, Amatullah kenan. Amatullah, Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah baiwar.
Ina ga fa na san wanda ya kashe Amatullah.
Wanda ya kashe Amatullah?
Ƙwarai kuwa.
Wanda ya kashe Amatullah?
Ƙwarai da gaske na san wanda. Ni fa rabon da na kalli ban na manta wallahi. Wa yanzu kaka yana madari ne?
A wannan kaka ya daɗe da tafiya. Kai ma kwana biyu kalli ballin ba kenan dai haka ne.
Wallahi tun kaka yana madari. Ana ɗauka yanzu yana buga.
Na Kaka yanzu ai bar tafi ba ai sanan masa ne ma can abin nan.
Yana ina ne yanzu?
Baiwar Allah, Amatullah mai kamala, Amatullah amana ta Allah, Amatullah.
Me haka?
Wai dama akwai irin wannan product ɗin a gidanku haka?
A'a, ba a gidanmu ba ce. Nan take shiga da ta yi duk uzurinta.
Eh.
Ga islamiyyar su can wajen.
To ya za a yi ni fa ina ciki ba.
A'a, wala wannan ba irin taku ba ce wallahi, ba ka ganta da niƙab ɗinta ba?
Kai kana da problem, akwai wata mace da tafi ƙarfin namiji ne? Duk wannan niƙab ɗin da kake gani cire shi muke ma ajiye a gefe ba.
Baka da kyau kenan.
Baka da kyau. To na ji, in dai haka ne ka haɗa ni da ita, ni kuma zan baka mamaki.
Za ka bani mamaki ko zan baka mamaki?
Ni nake gaya maka wannan, ni nake gaya maka mutumina.
To ai shi kenan. Amatullah, wannan abokina ne, sunan shi Kamal, ɗan Zaria ne. Ran nan da ya ganki ya matsa mun wai lallai sai na haɗa shi da ke. Ni kuma ba yadda na iya, amma na gaya masa zai iya yiwuwa fa an ba da ke. Ya ce lallai lallai sai na haɗa shi da ke. To Allah ya sa dai ranki ba zai ɓaci ba.
Haba yaya, me an ɓacin rai? Ba dai ka yarda da tarbiyyar shi ba?
Anyway, gashi nan dai zan bar ku. Kamal, Allah ya ba da sa'a.
Wai irin dole sai ya haɗa ni ɗin nan.
Da zan haɗa ku zan kawo ka wajenta ne? Eh?
To shi ne.
Ba zan kawo ka wajenta ba, ko? To, Kamal, ga ka ga Amatullah. Yanzu dai zan bar ku. Allah ya ba da sa'a.
To shi kenan abokina, sai na shigo ɗin. Amatullah. Ya aka yi? Kunya ta kike ji shine ke tare rufe idanu haka? Kin san fa irin ku fa. Ko? Ya kamata dai ki bani dama.
Wai me kake gaya mata ne ya kuka daɗe haka?
Da mutumina, ko me zan gaya mata ta ji daɗi ai shi zan faɗa mata. Ka san fa kowace mace fa da irin abin da take so.
To ita me ta gaya ma?
Eh to, ta ɗan tsaya dai tana min wasu maganganu, nake gaya mata cewa ni mutum ne mai son kaina. Kuma wannan dalilin nake roƙon Allah kada ya hana ni ita. Sai take gaya min cewa to me dalilin nawa? Sai nake gaya mata ni mutum ne mai son kaina kuma ina tsoron kada Allah ya hana ni ita saboda wannan dalilin. Sai muke magana da ita take gaya min me son kai. Sai nake gaya mata cewa ke mace ce mai kamun kai da kuma addini. Hakan ne ya jawo hankalina a gare ki. Duk da cewa ni ɗan swags ne, amma hakan bai hana ki damar cewa kin saurare ni ba. Kuma kin ga ya kamata a ce ke ce za ki ladabtar da ni. To ta wannan hanyar na samu ne nasara har kaga mun daɗe.
Gaskiya mutumi na kayi nisa wallahi.
To ya zan tsaya kusa? Bacin na nazarci mata sosai. Ai duk abin da ka lura mace tana da shi, to kai ka nuna mata baka da shi, sai a zauna lafiya.
Haka ne, haka ne baƙinka.
To yanzu ina maka ne?
Mu je mu ci abinci.
Akwai kuɗi a jikinka ne? Wato abokina, adashin da na zuba fa ya kamata in ɗauke shi akan yarinyar.
Ban gane ba.
Ai gobe zan sheke aya da ita.
Matsala ta da kai ɗaya, kana rayuwa a cikin mafarki.
Kai ne kake ganin mafarki, ka bani nan da zuwa anjima ka gani. Zan baka mamaki.
Anjima fa kace.
Ƙwarai ma da gaskiya. Kana mamaki ne?
Allah ya kai mu.
Amin amin.
Bayan mun gama cin abinci, sai muka zo gida ya ajiye ni. Bayan kamar awa 2, sai ya kira ni a waya. Sai yake gaya mun ga yarinyar nan za ta zo wajensa hotel ta same shi. Sai na ce ƙarya ne. Sai ya rantse min da Allah. Duk yadda ake ciki ma in ya fito zai gaya min. Bayan awa 1 da ɗan wani abu, sai na ji shi a ƙofar gidanmu, na ji hon ɗin motarsa.
Ah, mutumin ya kai?
Ya aka ne?
Wala lafiya lau.
Wai kana nufin har ka wuce wajen ne?
Na wuce wuri, kai wannan yarinya tsinan yarinya ce ba.
Ban gane ba.
Ha ba yarinya sai ka ce dutse kai ta haɗa ta da Allah. Har durƙusa ƙasa na ina ba ta haƙuri, duk abin da na zo mata da shi sai ta kawo min aya ko hadisi.
To amma dai ka kai ta gida, dan kar ka ce za ka ba ta kuɗin a daidaita sahu don ta hana ka.
Wane? In kai ta gida? Ha ba tun kuɗe ta ma na can gefe ni na fito ma na tafiya ta ta faɗi a jikin bango.
Kai gaskiya amma dai baka da kirki wallahi.
To ni baka ga abin da ta yi min ba?
To yanzu ai za ka ji kunyar ƙara haɗa ido da ita.
Kunyar haɗa ido da ita? To ni me zai ƙara ma haɗa ni da ita? Ok, dariya na baka ko?
To kuka zan ma?
To ba damuwa. Ni kaga daga nan ma fa wucewa zan yi ma fa. Kuɗin asarar ɗakin ma da ni Allah ya isa kawai. Ha.
Shikenan. Bacci nake ma ka taso ne.
To ya zami ne sai mun yi magana?
Sai mun yi waya kawai.
Anya mutumina ba kai ka zuga yarinyar nan ba ma kuwa.
Oho maka, ni da ne gaba. Lokacin da na samu labarin mutuwar, abin ya ɗaga mun hankali. Sai na fara saƙe-saƙen yadda zan yi.
Sai na yi tunanin in saka 'yan sanda su je su kama shi ne ko kuwa. Sai na ga idan na yi haka, duk da dai ya gaya mun ba da gangan ta mutu ba, tunkuɗe ta ɗin da ya yi ne ta faɗi ta bugu ta mutu. Amma duk da haka sai na yi tunanin niyya za a yi na fita. Duk da na san cewar bai san da wannan abun ba, tunda shi yana Zaria. Ɗazu sai nake samun labarin a rediyo. Hankalina ya tashi, sai na kasa jurewa. Yadda Amatullah take taka tsantsan da rayuwarta, a ce ta mutu da wannan baƙin fentin, ba zan ji daɗi ba. Ɗazu muna zaune a ƙofar gidan su Munzali, sai ga wasu ɗalibai 'yan makarantar su Amatullah sun zo wucewa da niƙab. Sai yaran da suke wasa a kusa da mu suke musu waƙa suna tsokanar su, suna cewa niƙab ɗin na ƙarya ne. Sai ɗaya daga cikinsu take cewa, kun ga abin da Amatullah ta jawo mana ko? A lokacin da ta faɗi haka, sai hankalina ya ƙara tashi. Sai na ji a raina ba zan iya barin Amatullahi ta tafi da wannan abun ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma gaskiya baka kyauta ba. Da har ka ɗauki ƙanwarka ka haɗa ta da wanda ka san cewar manufarsa ba mai kyau ba ce.
Wallahi na san ba zai taɓa samun abin da yake nema a gurinta ba ne.
To kai in ban da ma abinka, yaya za ka bar mutum ha kawai ya zo ya ci bulet ya tafi ko dan abokinka ne?
Ba batun abota ba ne, batun makomata ne. A baya na sanar da abin da ya faru, amma a yanzu ba na batun makomata. Gara ko meye a mun akan in bar Amatullahi a kallon da mutane suke mata.
Kunga, abin da ya kamata mu yi, tashi za mu yi mu je 'yar akwa mu sanar da jami'an da suke wannan binciken wannan labarin. Ko ba haka ba?
Wannan zancen naka shine kawai ita ce mafita. Ku tashi mu tashi. Tashi tashi tashi.
Dankari. Amma wallahi ba ka da imani, ba ka da tausayi. Yanzu dama ka san wannan magana amma ka ɓoye har tsawon wannan kwanakin?
Ai na riga na gaya maka dalilina.
Dalilin ka na banza, dalilin ka na wofi. Wannan dalili ne? To bari ka ji. Wallahi sai mun caje ka. Dole kai ma mu riƙe ka a matsayin wanda ya ɓoye mai laifi.
Yallaɓai, koma me za a yi mun sai dai a yi mun. In dai hasken Amatullah zai dawo a idon mutane.
Ah! To shikenan, yanzu a gurguje za mu tura Zaria. Za mu tura maza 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 a kamo shi, a kawo shi yau yau ɗin nan.
Amatullah baiwar Allah, Amatullah mai kamala.
Ni na san cewa Amatullahi ba za ta aikata abin da ake zarginta da shi ba. Kuma na san cewa Allah zai wanke baiwarsa. Allah na gode maka. Allah na gode maka Allah. Allah na gode maka.
Mai ilimi Amatullah, mai addini Amatullah.
Wallahi mama, yawan yawace yawacen nata ne bana so. To shi yasa kawai na gaya mata cewa ta zamanta a gida, bana son wani fice-fice.
Dan Allah Alhaji kai haƙuri. Ba abin da ya ja mana illa talauci.
A dukkanin abin da mutum ya yi wa matarsa kamar ya yi wa kansa.
Mijina
Gwagwarmaya mai hawan farashin hautsini.
Yana da kyau, yana da
Kin ga inda fatan ki yake wani sheƙi kuwa?
Nutsuwar mace shi yake bata miji.
Su wannan ɗirka ɗirkan matan da ka ajiye a cikin gidan nan, ya za ka yi da su?
Da niyyar alkhairi na ɗauko su.
Subhanallah.
Sai ka ce wani yaro?
Yaro ne ni a wajena. In ke bai miki ba ni ya miki.
Magama Gumau Investment suke tallan wannan sabon shiri, Ƙarfen Ƙafa.
Na zo ne domin in bayyana maka soyayyar da nake maka, saboda na ga gidan nan kowa ya yi bacci.
Dama ke ce kike bibiya ta?
Wallahi na fahimta Hamida son ka da ƙaunar ka. Wallahi duk abin da ka ga nake maka, kishin ka kawai nake yi.
Tunda nake a duniya, ban taɓa samun namijin da ya kwanta min a cikin rai irin ka ba. Don Allah ka tausaya min.
Ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Tabɗija, ba fa na gajiya fa da kallonsa.
Ka san ba zan iya bacci ba ban ga dawowanka ba. Tun ma kafin wani abu ya fara shiga tsakanina da kai.
Lalle abin da ake gaya min gashi ya tabbata.
Wai Fadila ne take son mijina.
Ai sharrin shedan ne.
Babu ruwan shedan a cikin wannan magana.
Ni dai dan Allah kai haƙuri ka ƙyale yaran.
Komai kai da jaki.
Ba wanda baya son jin daɗi.
Shikenan, su je su zauna da mijina. Sai ya haɗa su ga baki ɗaya ya aura. Ni kuma zan da gida in ci gaba da zama tare da ku.
Ƙarfen ƙafa ya gabatar da ɓoyayyun bayanai da suka gagara gane su. Ƙarfen ƙafa.
Tana so ta zame mini ƙarfen ƙafa guna.
Mai dabarbar ta fasalin kallon ganewar makallata.
Ina za ka je haka? Na kai kwalliya haka sai ka ce wani sabon.
Ƙarfen ƙarfin ƙara na nesa kajiyo kururuwarta, alheri ko sharri. Ƙarfen ƙafa, shirin Jamila Umar na Gudu.
Kai, gaskiya Alhaji ba shi da alƙawari baba.
Me kawo ki ofis ɗina?
Ƙarfen ƙafa.
Ki wuce gidanku, zan zo in same ki.
To idan na tafi gidanmu ya sa in dinga ganin ka? Wallahi ina gab da rasa rayuwata a kanka. Don Allah ka tausaya mu.
A ƙasar kafirai muke?
Wallahi ina son ka kuma sai na aure ka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi.
Ni ka daina tofe ni.
Ai gari ki bari in miki ruqiya. Wataƙila da shedanin da ke jikinki za su fita su bar nan zauna lafiya.
Akwai mafita fa.
To menene mafita?
Ta ji wa'azi mai ratsa jiki.
Ƙarfen ƙafa.
Ka buga mana zuciyar.
Labari da tsarawarsa Saddiqa Habib Abba. Shiryawar shirin Usman Ahmad Usi. Ɗaukar nauyi na shirin Damaris Aje Wakili. Ƙarfen ƙafa. Bada umarni Sadiq Yan Mafiya.
Gaskiya ne kina son mijin yarki.
Aurensa nake son nai.
Kin yi ilimin dini kuwa?
Amma gaskiya ba sosai ba, domin tallan abinci ya fi karatun nawa muhimmanci a kan.
Jahilci ya fi hauka.
A cikin Suratun Nisa'i.
Dakata malam. Mutane dubu nawa ne suke aikata abin da suke so, kuma sannan sun san ba daidai ba ne.
Yaya ana gaya miki Allah ya ce?
Bayan da za a ka cuce ni ka haɗa ni da Allah ba zai yi ba.
Ubangiji ya haramta mutum ya auri kanwa, sannan kuma daga baya ya dawo ya auri ya, ko ya auri ya, sannan daga baya ya dawo ya auri kanwa, ya haɗa su a cikin gida ɗaya lokaci ɗaya. Wannan haram.
Wallahi sai na aure shi.
Ƙarfen ƙafa.
Allah sarki Amatullah, Allah sarki baiwar Allah, Amatullah kenan. Amatullah mai sunan kiyamore.